Ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar Inuwar NNPP, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kai ziyara jamhuriyar Nijar, inda ya gana da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum a kan wata ziyara ta ganawar aiki. A ziyarar aiki da ya gabatar a Nijar, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu ganawa ta musamman da shugaban ƙasa mai cikakken iko, wato shugaban ƙasa Mohamed Bazoum, tare da samun kyakkyawar tarba daga shugaban ƙasar. Sannan shugaba Mohamed Bazoum ya kuma ba wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wasu shawarwari tare da yi masa wasu nasihohi irin nasu na manya. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya zaɓa wa Najeriya shugaba na gari a wannan kakar zaɓe da ke gabatowa, ya kuma haɗa kawunanmu gabaki ɗaya, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.